Jam'iyyar ADC a Najeriya ita ce za ta yi falle ɗaya, wanda falle ɗayan ma ba za ta samu damar yi ba, in ji gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. A martaninsa da yake mayar wa waɗanda suke ikirari da kuma shagube wa gwamnatinsa, yana mai bayyana cewar jam'iyyar ADC da yanzu aka kinkimo ita ce jam'iyyar da ko falle ɗaya ba za ta samu damar yi ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne wajen wani taro da ya gudana wanda aka shirya masa bayan dawowarsa da ya a yammacin jiya Asabar 4 ga watan 4 na shekarar 2026. Yana mai mai da martani da ba da wannan amsar. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da kalmar falle ɗaya ta yi nisa a bakin al'umma da dama, musamman magoya bayan tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da suke ci gaba da ambata falle ɗaya da ma'anar cewar gwamnan Kano tenuwa ɗaya zai akan karagar mulki. Lamarin da masana siyasa suke bayyana cewar kalma ce da take tayar da hankalin mukarraban gwamnatin jihar Kano har ma da gwamnatin baki ɗaya. Kuma duka wannan ya biyo bayan komawar tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar ta ADC, da ya ayyana ficewa daga jam'iyyar ta NPP da tsindumawa jam'iyyar ADC 'yan kwanaki kaɗan kenan da suka gabata, a daidai lokacin da shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya samu makonni a cikin jam'iyyar APC da shi ma ya tsinduma. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.